Yanzu idan kin je wajen boka ya biya miki buƙata, to da can da ba bokan wa ki biya miki buƙata? Tambayan kenan. Shi yasa akwai bokayen da in kin je wajen su neman taimako sai su ce Allah ya gaza. Ba za su yi miki aikin ba sai kin yadda ciya, sai kin amsa cewa tabbas Allah ya gaza. Sannan sai ce to matso kusa. Yanzu haka yana da wani bidiyo a cikin wayata, a cikin laptop dina. Na aje shi ne saboda wata rana boka ne gashi nan da katuwar carbi a hannunsa. Gunduma gunduma, taro ma ba irin na mutane ba. Manzan bai ko aljanu suka bashi ya riƙe wa da wata jallabiya da wani rawani, sai ya ce to mu fa muna aiki, kuma duk wanda ya zo muka mashi aiki zai sami biyan buƙata, amma muna da sharadi guda ɗaya. In dai kin san kina da alaka da Allah da manzansa kake zo nan. Abin da ya faɗa ke. Da haka in dai kin san kina da alaka da Allah da manzansa kake zo nan. In za ki zo nan to ki tabbata ba ruwanki da Allah, ba ruwanki da manzan Allah. Wannan fa life abin da yake faɗa, bidiyo ta fake mishi yake ji wanda jawabin. In kin zo buƙata ta za ta biya, amma ki tabbata kin kwashe kayan ki daga gaban Allah da manzansa.
To shi ba da Allah yake dogara ba.
A to ai na ruwansu da Allah, shedanu ne ai. Bi zai da Allah. Bayan ga shedanu na biyan musu buƙata. Ni tambayar da nake yi shine, duk wanda zai je wajen boka ya biya mishi buƙata, to da ba bokan wake biyan buƙata? Na san dai kafin ki je wajen bokan kina ci kina sha, wake baki ci wake baki sha. Kina lafiya, kina rashin lafiya kina warkewa, ke baki lafiya wake warkar da ke. Ashe kuskure ne babba. An bayyana? Kuskure ne babba. To nan ko imani ya lalace. Shi yasa Allah yake cewa ba zan yafe ma wanda ya man shirka ba. Me yasa Allah ya faɗa haka? Duk tausayin Allah da rahamarsa, amma sai da ya ja layi ya ce wallahi innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Wallahi duk wanda ya ma Allah shirka, Allah ya haramta mai aljanna. Kuma da ya tashi sai da ya ba da misali kan annabawansa duka, sai da ya lissafo su ya ce to duk wanda ya mai shirka a cikin ku na lalata aikinsa. Allah ya ce wala qad uhiya ilayka wa ilal ladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna minal khasirin. Wannan annabi Muhammad ake magana da shi. Allah ya ce mun maka wahayi kai ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da wa'inda suka gabace ka cewa in har ka min shirka zan lalata aikinka. Akwai wanda ya kai annaban Allah kusanci da Allah? To ga baban Annabi Ibrahim shirka ya ma Allah. Annabi Ibrahim khalilin Allah ne. Idan aka ce khalili fa shine na ƙarshe wajen kusa da Allah. Wanda idan ya roƙi alfarma a wajen Allah, Allah zai bashi. Amma sai ga mahaifin Annabi Ibrahim ya ma Allah shirka. A cikin suratul Maryam Allah ya kawo labarin. Wazkur fil kitabi Ibrahim iz qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Har dai zuwa dai ƙarshen ayar. Amma ko kusan cewa da an zo ranar kiyama Annabi Ibrahim zai riƙi alfarma Allah ya ceci mahaifinsa kai ya shiga wuta? Allah sai ce ba zan cece shi ba saboda na riga na ja layi. Yanzu in har annaban Allah zai nemi ya ceci babansa a ƙasa ba sa ba ceton babansa saboda shirka, to ke in kin je za a baki ceto? Shi yasa ake cewa duk mutumin da ya mutu da shirka ya shiga matsala, matsala da ba zai fita ba. Saboda Allah ya riga ya faɗa tun a nan, duk wanda ya mutu yana shirka to wuta ne. To sai kin inganta imanin ki gane cewa ba a neman taimako wajen kowa in ba Allah ba. Kuma duk wanda kika je wajen shi ya miki buƙata kika ga ta biya, to Allah dama yana so ya hallaka ki ne. Domin Allah yana son ki, in kika je sai maganin ya ki dan ki dawo ki tuba. Kun gane? Da kin je kin nema sai ya ki, da kin je kin nema sai ya ki, dan idan yayi ba za ki tuba ba. To wanda Allah bai son su sai ya bari aikin ta yi. Kuma babu abin da zai wakana cikin lamarin bukan sai abin da Allah ya saka miki na rabanki na duniya. Ashe dai aikin banza ne. A yanzu dan Allah wanda suke zuwa wajen boka suke ganin cewa boka ke bayarwa, to wanda su kuma suka yi arzikin ba boka fa. Ha?
Wata ta je wajen boka ta ce kar a mata kishiya. To ita kuma wanda ba mata kishiya ba, boka wai wajen boka ta je? To ya kai ba mata ba. Da abubuwa makamantan wa'annan zaki gan shi cikin rayuwarmu. Ba lissafi ne abu, amma aka da lissafi ya kamata mutum ya gane. Ayo, wani ya je wajen boka ya ce wai a bashi liket, a bashi wato laƙani ya ci zaɓe ya zama gwamna. Kuma bokan nan yana da 'ya'ya, ya kamata 'ya'yan boka su zama gwamna. In dai nan zan sa ka zama gwamna, sun sa 'ya'yana mana, ni ma daina zama nan zama gwamna mana. Ba an ce da arziki a gidan wasu gwara a gidan, a gidan kama ɗin ma a gidan kuma gwamma a ɗakin ku, ko ba haka ba? Kuma a ɗakin na kuma a ce kai ne. Lissafi ne ke kwance ma mutane lokacin da suke zuwa neman taimako. Yanzu za ki dace naira 50,000 ya ɓace, sai ya za ce to 50,000 ɗina ya ɓace a cikin masallacin nan, boka a binciko mana wacce ta sace 50,000 ɗin nan. Ko boka ya san wanda ta sace. Da an je wajen shi sai ya ce a ai a cikin masallacin aka sace. To a cikin waye ba cikin masallacin faɗa? Ko kuma ka gaya mana, ba ma sai ka gaya mana inda yake mu je mu ɗauko, ko kuma ka tura mana aljanun ka su ɗauko mana su kawo mana a kashe bus ɗin ba tare da ta sani ba. An taɓa wannan rigima a Kaduna. Makaranta ne aka zo ana ta karatu. Kafin a tashi sai aka sace waya a cikin masallaci ba. Aka ce duk wanda ta sace wayar nan ta kawo. Shiru. Ita wanda aka sace ma waya ta ce ta bar ma Allah. Sai wasu daga ci suka ce su ba su yadda ba, a tafau kar a dinga zargi-zargi, a je a binciko ina wayan ne yake. To tunda dai wanda aka sace waya ta ce ta bar ma Allah, ba sai a wai kyala magana ba. A'a, wai su ƴan gaban goshi su ƴan iya yi. Wa'innan sai suka tashi su uku suka ce a je wajen boka daga masallaci, wa'azi kuma ke yi. A je wajen boka ya binciko wa ya sace waya. Da aka je wajen boka na farko ya duba, ya buga, ya buga, ya buga, ya buga, ya ce to wadda dai ta sace wayan nan dai a cikin ku take, amma ban san kowa ya ba. To shi karatun shi bai kai nan ba. A cikin su uku wanda ta zo wajen a cikin ku ne. To kin ga abu ya fara canzawa ko? Su da suka matsa sai suka ce su ba su yadda ba, a sake zuwa gaba, wanda bokan karatun shi bai kai nan ba. Sai aka je wajen wani boka na gaba, ita wanda ta matsa da ta ce sai an ji. Ana zuwa wajen boka na gaba ya buga buga ya ce wace ce Zainab a cikin ku? Ta ce ni ce. Ce ke kika sace waya. Sai ga kan kai ya koma kanwa washekiya, tunda me waya ta ce a bari ko ka ce ya ku baza. To an baza kuma yanzu ga bala'i ya fada kanta, kuma ya za ta fita yanzu? Ko da ba ita bace, ai ita ce. Za a sace yaro a unguwa. Idan an sace yaro sai a ce ba a ga yaro ba, yan satin yara sun sace yaro. Sai a je wajen boka a ce dan Allah ya binciko ina yaron yake. Saboda renin hankali zaki je da 150,000 ɗinki ko 100,000 ko 50,000 ya karɓe ya buga ya ce ai yaron nan nan a raye kuma zai dawo, ki je ki ci gaba da jira. Wannan ba renin hankali ba ne? Ni ma zan iya faɗa haka, ki ma zaki faɗa haka. Kuma wai ya yarda sai ya ce ai yaron nan yana nan a raye. Kullum in kika sai ya ce ai yana nan a raye bai mutu ba. To ba gwamma ma ya gaya miki cewa ya mutum ba, kai hankalin ke wuta? Ko ba haka ake zuwa yi ba? Haka ake zuwa sai a ce ai yaron nan nan a raye. An gano cewa an bincika yana nan a raye. To akarama kallahu da ka gano yana nan a raye, ka ɗauko mana shi mana. Ai sai ka nuna mana inda yake mu je mu ɗauko, tunda haka ka gano yana raye. To karatun shi ma bai kai nan ba. To abubuwa makamanta wayannan zaki ga lalacewar imani in ba ana buɗe mutane karatu suna ganewa ba. Malama, ku daina karatun ba na baki in baka fasara. Duk karatu in kun zo kan wannan matsalar ku buɗe shi jama'a su gane. Dan wallahi jama'a ba jawabi akai ba ganewa suke ba. Karatun baki in baka fasara kawai ce baka ai Allah shine mai azartawa, Allah shi ake nufi da buƙata, sai in wuce in baka waje a kawo misalai su gane kurakuran su, dan wata bata gane ba har yanzu. Wannan shine. To yanzu idan mun gama mun duba wayannan matsalar, duk da na ga lokaci na hararan mu lokaci ya
Na rantse da Allah, Gara a gina kamfanin giya a nan garin da malamin tsubbu ƙwaya ɗaya. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Mutane ne ba su gane Allah ba, ba su gane ƙida ba. To kuma sai aka zo aka samu su suna malamai. Ala gafarta malam ake ce musu. Malamai magada arnan baya kenan. Wallahi, to wanda za a je gurin shi matarka ta dai ya ce sai ya yi rubutu a gaban shi, ya yi amfani da ita kafin buƙatar shi ta biya. Yanzu shekaran jiya nan ake faɗa min, aka ce akwai wani shi wayo ma yake da shi, ba ma bokancin yake yi ba. In mace ta zo sai ya ɗaura zare a gaban shi, ba za ta gani ba, sai ya amfani da ita. In an gama sai ya ciro zare, sai ya nuna mata, ta ce to wannan zaren shine matsalar ta a rayuwa. Haka suke. Wanda zai karantar da Qur'ani irin su Malam Mikael da hadisi da malaman nan suna ta ƙoƙari dan 'ya'yan mutane su zama mutanen kirki. A sa Bulugul Maram, Riyadus Salihin, Izziya, Risala, sai a ce musu malamai. Wanda matarka za ta je gurinta ya kwantar da ita ya danne ta, shi ma sunansa malami. Haka ake, haka aka zalunci malinta a ƙasar nan, haka ake. To tauhidi da aka ga galibi abin da ake ta fama da shi na waɗannan harkan tsafe-tsafen nan, wayannan 'yan tsibban suna da hannu a ciki. Hatta lalacewar da wayawa daga cikin shugabanninmu wanda ba su gane Allah ba, wala wayannan malaman tsibban suna da tasiri, suna da hannu a ciki. Ku duba ku gani, 'yan fashi za a kama, 'yan kidnapping, sai ka ga daga ƙarshe sai a ce maka akwai wasu malamai da suka intimami da su, su suke ba su sa'ar yadda za su samu kaza, su samu kaza, su samu kaza. Ana yi ko ba yi? Ana yin wannan. So dole ne sai mun kori irin waɗannan abubuwan daga cikin wanda ba zai iya koruwa ba, dole sai shugabanni sun saka baki sannan.